Aminiya suna da alaƙa mai ƙarfi. Baya saɓa duk wata maganarta. In har za ta amince ai sai mu jarraba. Matsalar shi ne ban san gidansu ba, amma zan yi ƙoƙari na nemo contact ɗinta. Hakan za mu yi, wayarta da ta fara ringing ta kalla, ta yi murmushi ta ce, Salis ne, bari na ɗaga, in kin ji ya kira tabbas akwai wani information. Ta ƙarasa maganar tana ɗaga wayar tare da manna ta a kunne. Salis, ya kake? Lafiya lau, ya gida? Lafiya alhamdulillahi, kina da labarin Mahir na asibiti? Miƙewa ta yi tare da dafa ƙirji, mene ya same shi? Baya da lafiya. Ni ma yanzu na samu labari a wurin Kamal, yana wani asibiti ban dai sani ba. Amma Kamal ɗin ya ce min za mu yi magana anjima. Please ka binciko min, ba ki da matsala, Allah ya ba shi lafiya, amin ya rabbi. Yanke kiran ta yi sannan ta zauna kan gadon gami da sauke ajiyar zuciya. Me ke faruwa ne? Zainab ta yi tambayar, wai Mahir ba lafiya. Ba dai ciwon nasa ba, wallahi ban sani ba, to Allah ya ba shi lafiya, amin ya rabbi. Ta yi shiru, idanuwan tana kan Mahir da ke kwance yana jin numfashi ta hanyar oxygen. Afnan na kan cinyar Momi, yayin da Momi ɗin tana zaune a kan rug. Babu wanda yake cewa komai har sai da Kamal ya kalli Momi ya ce, "Amma Momi, me yasa Mahafiz zai yi wannan? Ni fa Mahir da Amal ya haɗa ni. Amma da na gano yana son ta sai na haƙura, amma shi da ya same ta daga baya. Ka rabu da shi ya yi haukansa ya gama, kuma ni ba zan taɓa yarda ya auri Amal ba. Mahir zai aure ta, in ya so ya kashe kanshi kawai. Gaskiya bai kyauta ba, irin wannan ina amfani, in kuma ya illata shi fa? Kanshi ya yi wa ai, Allah ya kyauta, amin." Shiru ne ɗan biyo baya kafin ya ce, "Momi, zan tafi, zuwa anjima zan dawo insha Allah." To Kamal, mun gode. Yana fita Momi ta kalli Amal ta ce, "Amal, kin je gida kuwa?" Girgiza kai ta alamar a'a. To ya kamata ki je ko? Dan ke ma ki samu ki huta, kuka ta fashe da shi. Momi ta saukar da Afnan sannan ta ƙarasa gaban Amal. Menene ke faruwa, Amal? Momi, ba zan je ba, ta furta tana hawaye. Me yasa? In dai akan cikin ki ne mun mata bayani. Kai kawai ta gyaɗa sannan ta miƙe tsaye ta kama hannun Afnan sannan ta kalli gadon da Mahir ke kwance. Yatsa ta saka ta goge hawaye sannan ta kalli Momi. Ki je direba ya kai ki, zan aiko da kayanki. Amal, idan na ce za ki zauna a gidana akwai matsala, Mahafiz na lura baya da imani. Bata iya cewa komai ba, kawai ta fita, bata ma je gurin direba ba, kawai Napep ta tara ta wuce gidan Anty Murja. Don ta ƙudurta a ranta ba za ta taɓa komawa gidansu ba. Da sallama ta shiga tsakar gidan duk da muryarta ba ta fita sosai. Amal, ke ce? Ta gyaɗa kai. Sannan ta kalli Afnan sai kuma ta ce, shigo mana. Shiga ta yi ta zauna sai kuma ta fashe da kuka. Amal, mene ke faruwa? Bata ɓoye mata komai ba, ta ba ta labarin duk abubuwan da suka faru. Sannan ta ƙara da cewa, Anty, idan ba za ki damu ba, zan zauna a nan kafin Mahir ya samu lafiya. Ba ki da matsala, zan aika a karɓo miki kayanki, amma gaskiya mamanku ba ta kyauta ba. Da ta san halaccin da kika yi mata da bata miki haka ba. Ba komai anty, ai ita uwa ce. Amma dai alƙawari na ɗauka ba zan koma ba. Ba matsala, yanzu je ki yi wanka. Ita yarinyar bara na yi mata. To shikenan anty, muna godiya sosai. Sai da ta yi wanka ita da Afnan, anty ta bata kaya ta saka, ita kuma Afnan dole na jikinta aka mayar mata. Suka ci abinci sannan suka haye gadon anty, don tunda ta shigo Kaduna bata huta ba, ga ciki a jikinta, dole tana buƙatar hutu. Afnan ma kwanciya ta yi a gabanta ta ƙura mata ido, a haka barci ya ɗauke su, domin duk a gajiye suke. Ganin sun yi barci ne ya saka Anty Murja ɗaukar waya ta fito ƙofar gida tare da kiran Mahafuz. Mahafuz, ga Amal a gidana kuma ta faɗa min duk irin abin da yake faruwa, don haka ni zan yi ƙoƙarin riƙe ta a nan, ka samu ka ɗauke ta ka kai ta wani gurin. Idan ta haihu ka aure ta kwa dawo, don yanzu ta faɗa min cewa Mahir za ta aura ba kai ba. Kuma ni ma na san ba adalci ba ne, amma da sharaɗin za ka ba ni miliyan 5. Daga ɗayan ɓangaren ya yi mata godiya sannan ya ce zai ba ta wannan kuɗin kuma zai zo ya mata bayani. Zai yi maganin da za ta saka mata a abinci wanda zai gusar mata da hankali. Haka suka yi sallama, ya ce zai zo nan da awa ɗaya. A hankali ya buɗe ɗakin Momi, duk da dai ya san bata nan, amma still gaban shi faɗuwa yake sosai. Trolley ɗin Amal ya janyo ya buɗe sannan ya ɗauki passport ɗinta ya fita da sauri, kai tsaye ya je ya siyo maganin bacci mai ƙarfi. Da ƙyar aka bashi idan babu katin asibiti. Har sai da ya bata cin hanci sannan aka bashi, kai tsaye gidan Anty Murja ya wuce.
Ya kira ta a waya ta fito, ya ba ta maganin, sannan ya ce tana gama sha ya kira ta a waya. Sannan ya ce zai saka mata kuɗi gobe, don suna da yawan da dole sai ya shiga banki zai yi transfer, ba zai yiwu a yi ta waya ba. Tana shiga ta ga Amal a tsakar gida, sai da gabanta ya faɗi. Amal, ya na ganki a nan tsaye? Hamma ta yi sannan ta ce, "Anti, na sha barci har magariba ta gabato. Ai na ji kin ce yau kika duro garin, shi yasa an ce bari in bar ki ki huta." Murmushi kawai ta yi, sannan ta tsaya ruwa a buta ta shiga bayi, ta fito ta yi alwala lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Tana sallah kuwa Anti Murja ta fito ta shiga kicin. Miyar kuɓewa ta yi, don haka a cikin miyar ta zuba wa Amal ta barbaɗa maganin, sannan ta zo ta aje a gabanta. Ta kawo mata ruwa mai sanyi ta dire, lokacin Amal ta idar da sallah tana addu'a. Amal, ki ci abinci ko? Anti, ba na jin yunwa, a bar shi sai an jima. Har za ta matsa mata sai kuma ta yi tunanin in ta matsa mata za ta gane, don haka ta ce to shi kenan. Amma na ji kamar tuwo ko? Shi ne har da man shanu na saka miki don na san mai ciki da kwaɗayi. Ai kuwa dai bara na ci yanzu kafin ya huce. Janyowa ta ita kuma Anti Murja ta saki shu'umin murmushi. Amal tana fara ci sai ga Afnan ta fito tana murje idanu. Har za ta tashi Anti ta yi saurin cewa bari in wanke mata fuska in ba ta abinci. Zauna ke ki ci kayanki. To Anti, na gode. Tashi Anti Murja ta yi ta kama hannun Afnan, ita kuma Afnan bata mata ƙiwuya ba. Kamar yadda ta saba yi wa mutane. Suna fita Amal ta ji idanuwanta sun fara nauyi. Kwanciya ta yi a gurin bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta, ko hannu ba ta iya ɗagawa. Kada ki ƙara min maganar Mahir nan, domin saboda shi na ɗauko ki muka dawo nan. Kallon shi ta wannan idon nata tuni sun kawo ruwa saboda dama ba lafiya ne da su ba. Ki sani na rantse da Allah da ki auri Mahir gara a yi mutuwar kasko kowa ma ya rasa. Shiru tai bata ce komai ba sai hawayen da ke bin kuncinta kawai. Duk duniya ba mahaluƙin da ya san na sato ki, kuma babu wanda ya san a ina kike sai Murja. Kuma ko giyar wake ta sha ƙaryarta ta tona maki asiri. Ba Murja ba ce za ta tona asirinka, ta faɗa tana kallon shi kafin ta ce Allah ne zai tona. Dariya ya sannan ya ce Allah ya sani ba ni da niyyar cutar da ke Amal, alƙawari kika mun fa. Kuma kike neman ki karya. Bayan zuciyata tuni ta kamu da son ki. Ni kuma tawa zuciyar a yanzu ta tsane ka saboda Mahir ba. To in aka ce miki ya mutu fa, za ki so ni? Wata irin zabura ta yi amma kafin dai ba su motsa ba. Kuka ta fashe da shi ta kalle shi ta ce, ba haka muka yi da kai ba. Dama tsakanina da kai contract na haihuwa ne kawai, sai kuma alƙawari. Da kin san girmansa da baki nemi ki karya ba. Amma Mahir ai ƙaninka ne, ni a tunanina za ka iya bar masa komai ba ma mace ba. Uwa ɗaya uba ɗaya ya fi ƙarfin wasa. Amal, Mahir fa bai fara son ki ba sai yanzu da ya ga na same ki. Me yasa tun farko bai ce ba, duk ƙarya ce da ake cewa tun kuna yara. Amma na faɗa maka ina son Mahir. Tun kafin ka ce kana so na, haba Mahafuz. Kuka ta fashe da shi tare da lumshe idanuwanta, gaba ɗaya idanuwanta sun jiƙe da hawaye. Ba cutar da ke zan yi ba, domin ina son ki, bata ce masa komai ba har ya fita. Kallon shi ta saka hannu ta ƙara goge hawayenta. Mama da ke zaune ta ce, ki yi haƙuri Hajiya. Insha Allah ina da yaƙinin zai samu lafiya. Kallon shi Momi ta yi sannan ta ce, Mahir mutum mai kazar-kazar amma yau shi ne a haka tamkar zautacce. Kuka ta ƙara fashewa da shi, Mama ta miƙe ta riƙe Momi tana mai ƙara tausarta. Rahina ma hawaye take, in har Mahir ya buɗe baki to Amal zai ambata. Sannan ga shi dai a zaune amma baya iya motsa ƙafa. Baya tafiya baya magana, ta ƙarasa fashewa da kuka. Momi, ina da yaƙinin zai samu lafiya. Sai lokacin Rahina ta yi magana tana hawaye. Mahir dai haka ya ci gaba da jinya a gida, 'yan uwa na ta zuwa dubiya domin shi mutum ne na mutane. Sai dai tun wannan faɗuwar da ya yi daga gado ya samu matsala a ƙashin bayansa da ƙugunsa wanda baya iya tafiya a halin yanzu. Nur tana yawan zuwa duba shi, sai dai ta tsaya da ƙudurinta don ganin halin da yake ciki. Idan ma ta ce za ta masa asiri, da wace ƙafa zai taka bare har ya magance mata matsala. Gara dai ta haƙura, Mahafuz kuwa kullum sai ya kira ya duba Mahir ɗin, duk da dai har a wannan lokacin Mahir baya magana. Amma Mahafuz ya nuna damuwarsa sosai kuma har lokacin in ya kira sai ya tambaya ko an ga Amal. Fitowa ya zauna a gefen kujera yana kallon Anty Rabi kafin ya ce, Anti, ga shi yau wata ɗaya kenan da samun sauƙi na, ya kamata na bar Zaria na koma Kano. Kallon shi ta yi cikin kulawa sannan ta ce, Ja'afar, ina ganin me zai hana ka nemi transfer ka dawo nan Zaria da aiki? Tunda yanzu baka da kowa a Kano. Eh, ina tunanin haka, amma dai ya kamata in je ɗin. To shi kenan, ka shirya sai ka je, gobe zan tafi. Gobe gobe? Eh anti. Ya furta yana murmushi cikin jin daɗi, sannan ya yi bedroom, kan gado ya faɗa ya runguma filo tare da faɗin, Gobe zan ganki Aman, don daga nan Kaduna na yi. Tashi ya zaune ya ɗan yi shiru, wasu zafafan hawaye ne suka fito daga idanuwansa. Momi ta rasu, Allah ya ji ƙanta da rahama. Haƙiƙa kin cutar da ni, amma ni na yafe miki, sai dai sauran matan da kika kashe da ciki fa. Da kuma Daddy, haba Momi, me na yi miki? Me muka rasa da har za ki shiga ƙungiyar asiri? Hannu ya saka ya goge hawaye lokacin da ya ji knocking a ƙofar ɗakinsa. Shigo, ya furta a sanyaye. Mufitahu ya turo ƙofa ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Mufitahu, kai ne? I uncle, ya furta tare da zama gefen gadon. To ya aka yi? Wata ce ta zo neman ka, shi ne Momi ta ce na kira ka. Ina baƙuwar? Tana falo. Okay, ka ce ina zuwa, okay? Yana fita Ja'afar ya miƙe ya shiga bayi ya ɗauraye fuskar shi sannan ya tsane ta, kai tsaye fita ya domin ganin baƙuwar da yake fita. Yana fita falo ya tsaya cak don hankalinsa ya yi matuƙar tashi da ganin su. Ya ka tsorata da ganin mu, ka zauna mana, Sarina ta faɗa tana taɓa baki. Ɗan kallon anti sai ya zauna yana ɗan murmushi don kar ta fahimci wani abu, amma a zahirin gaskiya a mugun tsorace yake. Idanuwansa suka ƙara kallon Zarina da ke zaune kan wheelchair. Wannan yarinyar ba zan taɓa barinta ba, yadda ta saka aka ɗaure ni ba tare da laifin komai ba, to ni ma sai na rama. Akan wane dalili kenan? Akan dalilin sharrin da ta yi min bayan ban san komai ba. Ni ya kamata ki ɗaure ai, domin ita bata san ki ba sai a bakina. Ni na faɗa mata komai, kuma ni na saka aka yi arresting ɗinki ba ita ba. Sarina. Zarina ta faɗa a hankali, sai lokacin ta ɗago da kanta sosai. Ta yi duhu ta rame, gaba ɗaya fuskarta ta ƙara zama doguwa. Zarina, kar ki bani haƙuri akan wannan abu. Sarina, ki sani duk abin da haƙuri bai ba da ba rashinsa ba zai ba da ba. Amma ɗaga mata hannu Zarina ta kafin ta kai dubanta ga Ja'afar, wanda shi ma ita yake kallon. Ja'afar, a lokacin da Sarina ke jin haushin yarinyar nan, ni kuma a lokacin ne ta kubatar da ni daga halaka. Domin rayuwata ta zama tamkar ba a duniya ba, gani dai ina numfashi ina kuma gane komai. Amma kuma ba na iya komai Ja'afar. Ta saka rayuwata a cikin kwalba, ta rufe ta yadda ba zan iya komai ba, kenan ba mutuwa kika yi ba? I, ina raye, amma iyayena sun zaɓi su faɗa maka haka ne saboda wasu dalilai da a yanzu zan zayyano maka su. Kina bani tsoro Zarina, ta yaya zan yarda da ke? Ka saka Allah a ranka, ka saka a ranka, ko da da mugun nufi na zo gare ka, to Allah yana tare da kai. Ya aka yi kika san ina nan? Na nemi Sarina sai muka je ma'aikatar ku, a nan ne aka bani adireshin gidanku. Shiru ya yi, ita kuma ta ci gaba da faɗin, ka saurare ni yanzu za ka ji labarina, kuma zan warware maka komai. Me yasa kika neme ni, kuma wani irin taimako kike buƙata daga gare ni? Mubina ta faɗa tana kallon Nur da ke zaune a ɗaya daga cikin falon gidan su Mubina. Murmushi Nur ta yi sannan ta ce, ni tsohuwar matar Mahir ce. A kiɗime Mubina ta miƙe cikin ɓacin rai ta ce, fitar mana daga gida. Inda na san kina da alaƙa da wannan maha'incin da ban bar ki kin shigo ba. Mamaki ne ya cika Nur, ta kalli Mubina ta ce, don Allah ki nutsu mana. Ba zan nutsu ba, fita kafin na saka a fitar da ke. To ba zan fita ba, saka a fitar da ni magani, Nur ta faɗa cikin ɓacin rai. Shiru Mubina ta yi tana kallon ta kafin ta zauna ba tare da ta ce komai ba. Amma na yi mamakin yadda kika ɗau zafi har haka. Nur ta furta tana kallon ta. Ɗan gajeren tsaki ta ja bata ce komai ba. Ina son sanin alaƙar ku da Mahir. Me ya gani har ya ji ya fara son ki? Kallon ta Mubina ta yi irin kallon nan na rainin wayo. Labarin Zarina. Sunana Zarina Mustapha, an haife ni a Katsina, kuma a nan ne firamare da secondary school. Bayan na gama kuwa sai da na yi diploma a Hassan Usman da ke Katsina sannan na cike DE. Kuma Allah ya sa na samu na fara karatu a BUK. Amma dai ban zauna a hostel ba, kasancewar mahaifina mai kuɗi ne sai ya kama mana gida. A nan kusa da BUK ni da Sarina, ƙawata ce tare aka haife mu. Tsakaninmu kwana 3 ne kacal, kuma mahaifinta da nawa abokan juna ne.
Ja'afar, ba mu fi wata ɗaya ba a Kano, wata rana ni da Sarina mun je gurin cin abinci, sai muka haɗu da wata mata. Tana zaune ita ma tana cin abinci, zoben hannunta na gani akwai wani ɗan chain ƙarami a jiki da heart, sai ya burge ni. Na ce wa Sarina, kin ga wata can da zobe irin na 'yan mata, ban taɓa ganin irin ta ba. Gaskiya yana da matuƙar kyau sosai, ke dai kin fiye sa ido. Sarina ta faɗa tana dariya, ni kuma da sauri na tashi na koma table ɗin matar na zauna. Sannan anti, ina yini, shine abin da na faɗa lokacin da na zauna. Ta amsa min cikin sakin fuska, na faɗa zobenta ya yi min kyau sosai, a ina ta saya? Sai ta ce min ai ita ma ba a ƙasar nan ta saya ba, na ce mata idan za ta koma zan saya ni ma. Don haka ta bani lambar ta. Ta bani na yi flashing ɗinta a lokacin, na miƙe sai ta tambaye ni sunana, na ce mata Zarina. Sai gani ne ta ɗan tsorata, amma ni sam a lokacin ban ga komai ba. Da mamaki na kawai sai na ga ta cire ta miƙo min wai ta bani. Na ƙi karɓa, ta matsa min sannan na karɓa na godiya, ta ce ba komai. Bayan na koma seat ɗina na zauna kuwa sai na faɗa wa Sarina yadda muka yi da ita. Sai take ce min ƙila dama irin sunan, na ce ba mamaki. Ban saka zoben ba a lokacin, amma na lura da matar ta ƙura min ido, don haka na ce wa Sarina mu tafi kawai. Don ni ko abincin ban ci ba. Wallahi Ja'afar, ni fa duk tsoro na kar ta dawo ta karɓe zobenta. Ina komawa gida kuwa ranar muna da lecture ƙarfe 4 zuwa 6, don haka muka yi wanka muka shirya. Na ɗauki zobe ina sakawa a yatsana, na ji wani dum a kunnena. Yayin da gabana ya faɗi sosai. Ban dai kawo komai ba, muka tafi lecture. Dare na yi sai na ga wannan zoben ya koma min baƙi. Heart ɗin jikin kuma na gan shi wani irin ɗigar jini. Sai na ji hankalina ya matuƙar tashi, na yi saurin cire shi na ajiye a gefe. Lokacin da NEPA, don haka ba da haske. Kallon zoben nake gabana na ƙara faɗuwa, na ga ya koma yadda yake. Wato salba kuma heart ɗin ta daina zubar jini. Duk da haka na tsorata sosai, don haka na ɗauki gyale na yafa don in bi Sarina da ke ƙofar gida tana zance. Ina fita daga ɗakin kawai sai gani ne a cikin maƙabarta. A hankalina ya yi masifar tashi, sai na koma ɗakin da sauri ina haki na zube ƙasa kan tiles. Gami da fashewa da kuka. A lokacin ne na tabbatar na ɗebo wa kaina masifa, sai na ji irin kamar ana maganganu ƙasa-ƙasa. Don haka na ƙara tashi na fita. A wannan karon kuwa gani na yi a ƙofar wani gida, wanda komai nasa ja da baƙi ne, sai ji na yi an ce, idan baki saka zoben nan ba za ki mutu, domin rayuwarki na jikin zoben. A take a gurin na suma, ban ƙara sanin inda nake ba. Sai kawai tashi ne na ganni a jikin Sarina, saurayinta na zaune a gefe, hankalina a tashe. Na miƙe zaune, na kalli ɗakinmu, na tabbatar a cikinsa nake. Da sauri na tashi na ɗauki zoben nan daga inda na ajiye shi, na zura a hannuna ina sauke ajiyar zuciya. Zarina, lafiya, me kika gani? Na ba ta amsa. Ta ce ai ihuna suka ji, kallonta kawai na ban ce komai ba. Har sai bayan saurayinta ya tafi na bata labarin abin da ya faru, muka zauna muka yi jigun-jigun. A ƙarshe dai muka yanke shawarar za mu nemi malami mu faɗa masa da safe don ya yi mana addu'a. Wallahi a ranar bayan mun kwanta bacci kawai sai ji ne kamar ana tashi na. Na buɗe ido na ga wannan matar, sai cewa ta yi biyo ni. Babu musu na bi ta, muka riƙa tafiya har zuwa wannan gidan da na ganni a ƙofarsa. Muka shiga, ta ce in zauna a tsakiya, na zauna, gefe da gefe kuma duk mutane sun sha kaya jajaye. Ni ma kawai gani na yi da kayan a jikina. Ka san wace ce wannan matar? Ta faɗa tare da kallonsa. Ya girgiza kai alamar a'a. Mahaifiyarka, ta ba shi amsa kai tsaye. A razana ya kalle ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ka yi haƙuri Ja'afar, ina jin ki, ki ci gaba kawai. Shiru ta kafin ta ci gaba da faɗin. A nan suka faɗa min sunana Zarina, haka shugaba ma, don haka za su maida ni princess. In faɗi duk abin da nake so. Na ce ni babu, don Allah su bar ni in tafi gida. Sai suka tilasta min lallai zan zama princess, kuma suka gargaɗe ni da in har na cire wannan zoben tamkar na cire rayuwata. Kuma idan na fallasa to sai sun shanye jinina. Don haka za su bar ni yanzu, amma a gaba za su nemi in kawo tantabaru biyu. Amma sai a gaba. Suka faɗa min in na koma gida zan ga kuɗi a guri kaza in ɗauka in yi buƙatuna. Sannan momin kama za ta riƙa bani duk abin da nake so.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.